Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi na Gishirin Ma'aurata, wanda idan kuna bibiye da mu muna tattaunawa ne da malaminmu akan wasu matsaloli da suka shafi haƙoƙi, wanda kullum muhimmancin karantar da haƙoƙin juna suna kawo idan aka san wannan haƙoƙin to akan samu sauƙi wajen fantsamar matsalar zamantakewa. Za mu koma ga bakon namu domin ɗaura daga inda muka tsaya. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa.
Masha Allah, masha Allah, barakallahu fikum.
Na'am. Ofi kabarak. Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa akan muna dan fashin baki akan haƙoƙin maza akan matayensu, inda muka zo haƙƙin ta zauna a gida kar tafi sai da izinin sa.
Haka ne.
Hadda fita da yake na ɗan wannan ne ya zamanto ta nemi izini.
Haka ne.
Malam, yana da wani haƙƙin bayan wannan ko kuma akwai fashin baki da za a ƙare akan wannan haƙƙi na?
Eh to haka ne, muna cikin fashin bakin har yanzu. Daga ciki ka san a can mun ambaci cewa haƙƙinta ne ta kare mishi dukiyarsa ko?
Eh, ƙwarai.
To daga cikin haƙƙin shi kuma shine ko da sadaka ne ba za ta ɗiba daga cikin dukiyar shi ta yi sadaka ba illa bi iznihi, sai in ya ba ta izini. Kada ta kuskura ta ɗauki wani abu daga cikin dukiyarsa ta ba wani ba tare da shi ya sani ba. Wannan haƙƙin shi ne. In ta haka ba ta kyauta ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tunfiqul mar'atu shay'an min baitiha illa bi izni zawjiha. Kada mace ta ciyar da wani abu daga cikin gidanta sai da izinin mijinta. Faƙila ya Rasulallah, suka ce ya ma'aikin Allah, wala ta'am, tunda kaga shine abin da za a yi saura, har da abinci.
Eh, fi sauƙi na.
Kala zaka afdalu amwalina. Akwai abin da muka mallaka na dukiyarmu da ya wuce abinci? Abinci shine mafifici.
Na'am.
So shi yafi cancanta in za a ɗauka a ba wani. Wasu matan za ka ga cewa in sun ga mijinsu Allah ya hore mishi da komai kuma baya yana kau da kai, shikenan dan gero da ya kawo, shuga da ya kawo, shinkafa da ya kawo, dan magi da ya kawo, manja, man gyaɗa, sai a ta kwashewa ana aika da su gidan yan uwa da iyaye da shauransu. Wannan duka laifi ne.
In son samu ne a nemi izininsa.
A'a, ba magana sun so ma, wajibi ne ai haƙƙin shi ne, ai shi ya kawo, an yana so shi ma yana da inda zai kai ai.
Ko wajibi ne kai? Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Eh, tabbas.
Saboda haka ita ce to abincin nan da aka kawo yana mana yawa, in ka yarda zan dinga iba ina ba suwa na suwa na suwa ne, ko ina ba mabukata, ko da mai bara ne kuwa ba da ma ta ɗauka ta bayar sai da izini.
Na'am.
Sai dai idan abin da ya kasance ɗan kaɗan ne, an yi abinci ne za ta ɗan iba wa almajiri, wannan bisa ga al'ada mijin baya hanawa, to wannan babu komai, domin ga al'ada zamantakewa ana yin wannan.
Baya, na'am. Na'am.
Amma a ebi abinci a zuba a buhu, mudu kaza a kai kaza ko ai kaza, wannan sai da izinin shi.
Mudu kaza.
Wajibi ne a tambayi izinin shi domin kar a yi masa almubazzaranci da dukiyarsa. Domin ita mace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma a ciki aka ce wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha.
Wal mar'atu fi baiti zawjiha.
So duk abin da ya mallaka a cikin gidan nan, tufafin shi ne, ko da sun yi haidata nemi shawara.
Gaskiya ne. Na'am.
To mai gida kaga na ga akwatin ka na kaza da kaza ɗin nan, tufafin nan sun daɗe, kar su zo su fara yaushi ko su lalace, ya kamata a ba mu buƙata da shauransu.
Kamata a ba mu buƙata.
Akwai takalman ka kaza baka saka, na lura baka saka su, a gyara su, a wanke su, a ba wanda suke da buƙata. To kaga wannan tana wata awanu alal birri wattaqwa kenan, ana taimakekeniya tsakanin shi da ita akan irin waɗannan abubuwa.
Wattaqwa.
Sannan a dunkule yana daga cikin kamar da muka ce a dunkule nata, shi ma a dunkule mun faɗi cewa ka ta shigar da kowa gidan sai da izinin shi. Wannan yakan wa mata nauyi, ya za a yi yan uwana gidan da nake ba su zo ba sai na nemi izini a wajen.
Wai sai na nemi izini aka.
Eh ai baki sani ba, shi yana yiwa. Kuma abin da mata ba sani ba, kowane mutum da ɗabi'ar shi. Lokacin da kike yake neman ki, kike zuwa kuke hira, kamata ya kina karantan halayen shi da ɗabi'un shi. Kamata ya kuma a lokacin kina jefa mishi tambayoyi. Ba hira ne ake yi na sakarci, na soyayya, na ƙarya. Haba in ban ganki ba ai zuciyata zagonyewa take yi, kamar kasan fulawa ta yi kaza.
Sai in ci.
Wannan duk ƙarya ne. Ku zauna ku yi magana na gaskiya.
Na'am malam.
Kana so na, ina son ka.
Eh.
To in ya taɓa yin aure, akwai abubuwan da baya so mata ta mishi. Ki ba da muhimmanci wajen tambayan shi wa'annan abubuwan. Yaya kana son 'ya'ya? Dan a nan za ta ji ra'ayin shi. Kai, ni ban cika son aihuwa da yawa ba. So ita ma in bata cika son aihuwa da yawa ba, ita ma to kaga an haɗu.
An haɗu an dace.
Amma ita tana son 'ya'ya, tana son Wata ta ga jikokinta ko ubanta ya ga jikokinta da shauransu. Shi kuma wannan bai son aure, bai son 'ya'ya, kuma ya riga ya aihu da yawa da shauransu.
Mm.
So to kaga ita to nan gurin akwai matsala.
Sai ta sa alama ta ɗaya kenan wannan. Eh. Mm.
Yaya batun jama'a? Kana ƙaunan jama'a? Ni fa 'yan uwana masu son ziyara ne. Ya ce kan ga ko ni gidana wallahi ban san a dinga yawan hayaniya da shauransu, amma lokaci zuwa lokaci babu matsala da shauran.
Ba na son eh.
To kaga ta sa alama.
Alama ta.
Shi ma haka zai dinga jefa mata tambayoyi, tambayoyi na abubuwan da za su rayu, tunda yake za mu zo mu zauna ne har mutuwa.
Mm.
Ba wai za mu zo ne ba auren mutuwa za a yi na shiƙiyanci ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
A'a, wannan aure ne Allah ya haɗa mu iya rai da mutuwa.
Na'am.
To saboda haka dole ne zaman gaskiya ne. Duk ƙaryan da aka yi idan aka zo ba za a yi wata guda ba wallahi ko ƙaryan nan ta fito fili, ko ita ta mishi ƙarya ko shi ya mata ƙarya.
Mm. Na Bahaushe ya ce wai ramin ƙarya ƙurarre ne.
Yawwa.
Na'am malam.
To saboda haka wannan yana da cikin haƙƙin shi.
Mm.
Daga cikin haƙƙin shi har yanzu wato dole ne ta dinga mishi ado.
Na'am.
Haƙƙin shi ne.
Mm.
In ya ce ga irin nau'in adon da yake so, to dole ta yi wannan adon.
Malam, ba sai adon zuwa unguwa ba kenan yanda yake a ɗabi'an mata, ka san
Eh to da na da ne, amma yanzu mata suna ado gaskiya, suna ado ba sai sun gano cewa ba sai da ai ka ji an ce wance ta ƙure a daka, to za a je gidan biki ne, ko za a je kasuwa, ko za a je gidan suna, haka dai.
na yanzu sun gano, sun gano na. To alhamdulillah. Eh, eh ƙwarai. Na'am. Na'am. To ai malam, kasantuwan shi ana tare da shi kusan kullum wajen awa 10 a rana ko awa 10 na me sai an ɗauko les ɗin ƙasan a daka an samu malam.
Eh, saboda kar ya je hango wata ya ce yana so.
Ok, ita ce hikimar.
Eh, kar ya hango wata, domin shi yana fita ko da yaushe, yana fita idan shi akan ko ina, zai ga wata a wurin aiki, wata a hotel, wata a kasuwa, wata a mota, wata so duk inda zai ga mace ta burge shi sai tana tashi tafi wannan, tana da kayan da kisa.
Ta kuma eh. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ok.
Kafin ya zo ta yi wanka, ta yi dukkan adana ta yi, yana zuwa ta tare shi daga ƙofa.
Na'am.
Sai dai yan gidajen mu ba irin gidajen da za haka ba ne, dan da ta yi haka in a gidajen haya ce gaji ta karuwa ce ma, sai a ce karuwanci take, ko kuma in tana da ke ta ce kai kwarkwasan banza, karuwanci ya je auro mana karuwa, komai ta je tana kaza da kaza.
Ina Subhanallah. Ina. Na'am.
Wai ba dama mace ta nuna tana ƙaunar mijinta, tana son sa, tana abin nan.
Mm. Tarairayen shi haba haba da shi a gaban ma.
Akwai ran da muna tare da iyali na aka ta yi waya, wata take ce mata wani kina tare da malamin murya ke ta dinga wani kina wani maƙe murya kina magana da shauransu.
Mm.
Na ce da kin bani na bata amsa.
Akramakumullah, akramakumullah. Na'am.
To ala kulli halin yana da kyau ta yi masa ado.
Na'am. Mm. Mm.
Kenan kaga can hadisin da muka ji a farko farko nan na haƙƙin mace ce an taksuwa idza ta saita.
Eh, an eh.
Kenan ba dama ta maka ado sai in ka so mata kayayyakin.
Mhm.
So yana da kyau ba wai daga sallah sai sallah ba, dukan mu haka muke yawanci.
Na'am. Mm.
In sallah ta yi shine sai a so dan atamfa ƙwaya ɗaya, kuma kana so ta maka ado, ai ba zai yi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Inda so samu ne kayan ta ya ninka naka, domin ita kyalkyalan mace aw man yunasha'u fil hilyati, saboda haka ita tun farko ta tashi ne akan ado da ƙarau.
Mm. Wa huwa fil qisam ghayr mubin. Na'am. Mm.
So ka ninka mata kaya, in kayi kaya kala biyu sai ka mata kala huɗu, sai a koma da ana lizzakar misal hadal unsayin ko, to a wajen tufafi, a wajen kaza, sai a akasin abin.
Eh, yanzu kuma eh, double da su kayan kwalliya ɗin kayan.
Yawwa, kayan kalliyan nan a so mata su turare, su abin nan, kayan ƙanshin nan, domin kana so in ka zo ka ga matarka fes fes.
Mm. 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 Mm.
Na tsani in zo in ga mata ta sa dogon riga haka ta zauna shakwab da shauransu, ha sai ka ce a ba na son ga haka, ina so in ga mace da siffa ta mace da ado, ta sa ɗan kwalinta, ta sa gazal ɗinta, ta sa jambakinta, ta sa kaza.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Daidai da kaza. Na'am. Bakin ta da na'am. Mm.
To wannan sai kai ma kai tanadi ka dinga bata, kana so wannan kayayyakin da shauransu.
Mhm. Na'am.
Daga cikin haƙƙin shi duk abin da ya mata ta gode,
Mm. Na'am.
haƙƙinta ne fa, amma kuma ta gode.
Mm. Amma kuma
Saboda me? Saboda wannan godiyan yana ƙara soyayya tsakanin ma'aurata. Sannan zai sa ya shi ya je ya sake kawowa ya sake mata.
mm.
Ya dan mata wani abu, kai Allah ya saka da alkhairi, ana cikin wannan hali kuma kana ta wahala, kai Allah ya saka da Allah ya sake yalwata maka, Allah madaukin sarki ya baka arziki mai yawa, Allah ya bar mu tare, Allah oh wace kai wannan mata Allah ya saka mata alkhairi, na gode, ai wannan dan abu kankani ai na samu, idan na samu zaki gani, in ban da shi kuma zaki haƙuri.
Mm. Mm.
To shine a nan kuma yana daga cikin idan wato nan za ta yi itirafi da faralin shi, ya wa ƴan uwanta wani abu, kai Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai, kawa ai ba wajibin ka ba ne, amma gashi kamun ni ne wajibi na musu, so amma gashi ka yi a wannan ai duk wajibin mu ne, kan gani.
Na'am. Allah sarki. Mm.
To wannan yana sa abu Duk abin da ya miki komai kankantan shi, ce kin gode.
Mm.
Kar ki ce haba don Allah baban wance, yanzu dan wannan abin za ka gashi muna kaza kaza. Kika san yadda ya samu hadarin da yake shiga dan ke ne fa da ƴaƴanki.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Zaki kafinta ya hau can kokolin kwano yana buga kusa, daga nan ya zarce ya faɗo, me zai ko ya kakkarye in ba zai mutu ba, ko kuma ya mutu.
Mm. Mm. Subhanallah, za a samu matsala. Mm.
Zaki gan shi ya shiga rijiya yana tono dan ke ne.
Mm.
Wani ya kwana yana tuka mota dan ke ne.
Na'am. Mm.
Wani zai je ofis a zazzage shi, a ci mishi mutunci, ai kaza, dan ya samu salari ya kawo a samu abinci.
Mm.
Amma ya kawo ba za a gode ba.
Bai ba.
Yanzu dan abin da ka kawo mana kenan, dan abin da kawo ala. To wannan haƙƙin shi ne ta yi abin nan. Sannan kuma ta yi haƙuri a lokacin da ya shiga talauci.
Mm.
Wannan jarrabawa ne.
Na'am.
Ba mutumin da yake zama a cikin samu haka, ko ɗan gwate wani lokaci sai ka ji bai da shi.
Mm. Na'am. Samun sai yayi ƙasa tukunna.
Ai babu ne.
Na'am. Allahu akbar.
Don kowane gwargwadon samun ka, gwargwadon nauyin da Allah yake ɗora maka.
Mm.
Saboda haka idan kana samun naira 10,000, sai ka ga ɗawainiyar da Allah ya ɗora maka ta 15,000 ce.
Na'am.
So kaga sai ka yi da gaske.
Mm. Ƙwarai.
In kuma da za ka ce kai yanzu 15,000, to sai aka ce to an baka 30,000, sai ka ga ɗawainiyar ka ta koma ta 50,000.
Dubu. Sai ɗawainiyar tukuna. Allah mai iko.
Duk mutumin da kake gani kamar yana da shi, wallahi akwai lokacin da aka zo bai da shi.
Mm. Allahu akbar.
Yanayi ne, don Allah kawai shine ba fakiri ba, shine a kowane lokaci yana da shi.
Mm. Mm.
So ta ba da uzuri a lokacin ta ga yanayin shi ya canja.
Na'am. Mm.
Wani idan bai da shi to lokacin ko masifa ko me aka yi faɗa zai yi.
Mm.
So ta riga ta karance shi, da ta ga ya fara wannan, ta san aljihun ba komai.
Mm. Mm.
To in tana da ta mai gida, ai ko ina da wasu yan ajiyayyun kuɗi, eh ga wayannan mana ajiya ya bace.
Ajiyarmu na matan nan.
Ah to masha Allah, masha Allah, da ya kare kenan, ba wani abin nan.
Faɗan ya ƙare. Gaskiya ne. Na'am.
So ala kulli halin, in ma tana da shi din, ka san mun yi akan ko ta mallaki fanta sama, shi zai ce da ita.
Mm. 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 Na'am. Haƙƙi.
To sai ta ga cewa yana cikin hali, kaga za ta bashi zakka, za ta ci da zakka, eh to wanda zaki bashi. Amma shi in ya ci da zakka ba dama ya bata.
Gaskiya. Ko da ita talakan talakanci.
Komai talaucin ta ba dama ya cire zakka ya bata, dan shi wajibi ne ya ciyar da ita, amma ita ba wajibi ne ta ciyar da shi ba.
Na'am. Mm.
So saboda in ta cire zakka za ta iya bashi, za ta iya taimakon shi.
Mm. Na'am.
Jarin ka ya kare, eh to ga jari. Matsalan su in suka ba da jarin kuma abin ya haɓako, wai sai ta ce to kuma ba ka yi aure ba, za ta yi iko da kai.
To fa tunda asali.
Tunda ni na baka jari, to baka isa ka ɗebi kuɗi na ka je ka auro wata matar da shi ba, dole ka zauna ka.
Na'am.
Shi ko namiji ba haka yake ba.
Na'am.
Idan daga ya fara samu kuma ya ga wacce ta mishi, sai ce zai aure.
Mm.
So akan wannan kuma sai ki tafi. Kin ga kin wahala, kin rene shi, kin yi komai, kin wahala, kin tafi, wata za ta zo ci gajiyan.
Kuma kin rasa shi. Wayyo.
So gara ki haƙuri, tunda Allah ne ya ce masa yayi kuma an samu dama, to yake ce to Allah ya baka sa'a, ka samu wacce za mu zauna lafiya.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yawwa, ki ta taimaka mishi ta yi komai.
Mm.
Akwai mata masu irin wannan.
Mm.
To in an ka samu wannan tana ciyar da shi, wato ta so abinci ita ma ta kawo ta ce gashi, amma ba na gori ba,
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Okay. Na'am. Ba wanda za ta goranta mai daga baya ba.
ba wanda za ta goranta mishi ba.
Mm.
Shi yasa in namiji namiji ne, duk kuɗin matar shi ba zai zauna a gidanta ba.
Mm.
In kuma zai zauna a gidanta, zai ce to nawa ne zan biya haya. In gidan za a biya
Mm.
500,000 misali, ya ce to zai biya 100,000.
Mm.
Almuhim da yana biya ko.
Mm.
So kaga ko da sun faɗa ba ta ce fita ka banin gida ba, in bar miki gida, gidan haya ne ai, haya nake yi, haya ta ƙare, yawwa.
Yawwa. Sai hayata ta ƙare sai watan kaza. Na'am.
To saboda haka ba magana in fita. So wannan yana da kyau sosai, mace ta taimaka mijinta, ta sama mishi raha nafsiya.
Mm.
Idan ya dawo daga gida, ya daga wajen aiki, ta ga alamar ran shi a ɓace, to sai ta kwantar mishi da hankali, wa ya ɓata maka rai?
Na'am malam. Mm. Na'am. Mm.
Kuma ganin da Nana Khadija take ta yi, take kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi rai, Nana Aisha take kwantar mishi da rai.
Na'am. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To haka za a tambaye shi, me ya ɓata maka rai?
Mm.
Kai wanda ya Allah wadaran wanda ya ɓata maka rai, ba na son garan ka ɓaci.
Mm. Na'am.
Ya aka yi, ai ga wata hula ma na so maka daga Maiduguri, ina ga wannan hulan ma ita ce ta so maka ko?
Shikenan. Akramakallah, akramakallah.
To yayi kyau.
Jazakallahu khairan wala.
So kuma in ya kira ta zuwa ga shimfiɗa, wajibi ne ta zo, ko da ba ta so.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan haƙƙin shi ne wanda ya kowanne haƙƙi, ba za ta ƙi ba.
Na'am. Wannan yana da girma. Mm.
Sannan ba za ta yi azumi na nafila ko ta tashi sallar nafila cikin dare sai da izinin shi.
Na'am.
Matan magabata bautan Allah ne, amma ba wajiba ba ce.
Malam wannan ai bauta Allah ne malam, duk wa'annan biyun duk da ba wa na'am taɗawu'i ne.
Azumin taɗawu'i in za ta yi, to ranar Alhamis fa mai gida, ran Alhamis zan yi azumi, ya ka yadda ranar Alhamis?
Mm. Nasa.
Ka aini ko ba inda zan je, kai gaskiya a'a, kake azumin nan.
Mm.
So kake azumin nan, wannan bin nashi da zaki yi ya fi azumin lada.
Na'am. Allahu akbar.
Don kin yi azumin ba ki samu ladan ba, kuma zaki yi azumin ya ga dama ya zo ya karya, kuma ba komai ba, shi bai da laifi.
Mm.
Amma ce a to ki azumin ba komai.
Mm.
Mai gida yau ina so In yi ƙiyamun laili. Yaya? Shi a ba komai, je ki ƙiyamun lailin ki, ma haɗu da asuba. To shikenan. So kaga wannan haƙƙin shi ne da yi wannan. Duk abin da za a yi sai idan in dai yana gari. To shikenan, duk wani abu na da zai kawo mishi fishi, to shikenan.
Na'am, sai ta kiyaye wannan Na'am, Allah ya saka da alheri.
kiyaye shi.
To mala, ana nuna mana cewa lokacin da aka ɗiba ma shirin ya ƙare, insha Allah za mu yi sallama anan, sai kuma idan mun haɗu da masu kallo a mako mai zuwa. Yawa masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan shirin namu ne, a madadin dukkanin abokan aiki da suke dafa ma shirin, tun daga Abdullahi Umar da kuma Zakariya Thani, Rabiu Ibrahim Yusuf, Ammar Muhammad Suleiman da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage. Ni mai gabatar Umar Hajji su ke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه، أختاه،